A'udhu billahi, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya kara sada mu da ku a cikin wannan nan bidiyo waɗanda muke mai da martani zuwa ga ɗaya daga cikin masu dawa ilimi a wannan gari namu na birnin Kano, wato Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Idan yan uwa ba su manta ba, a bidiyo na ƙarshe da muka sake shi ya yi bayani ne dangane da wani ƙalubale da wata ƙarya da Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara dangane da al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, inda ya kalubalance mu kan wata magana da ya ce Zahabi, al-Imam Zahabi shi shi kaɗai ne ya faɗe ta, kuma Zahabi shi shi kaɗai ne ya ƙirƙire ta, duk duniya babu wani malami da ikata a cikin littafinsa. Da wannan magana da ya yi ta ne domin ya soki al-Imam Bukhari, sannan kuma domin ya rusa hadisai da suke ingantattu na cikin littafi na al-Imam Bukhari, wanda kuma alhamdulillahi mun amsa masa wannan ƙalubale, mun nuna masa littattafai waɗanda suka ambaci wannan magana tun kafin a san za a haifi al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala. Wanda kuma idan ba a manta ba, a ƙarshen bidiyon namu mun yi wasu tambayoyi da waɗansu ƙalubale waɗanda muka jefa su zuwa ga shi wannan mutum, wato Abdul Jabbar ɗan gina Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Waɗannan ƙalubale su ne: na ɗaya, batun da ina Alhafiz bin Hajar al-Asqalani kan cewa shi ma Alhafiz bin Hajar ya ƙirƙiri wata magana ya jingina ta zuwa ga al-Imam al-Bukhari, alhali wannan magana ƙarya ce, al-Imam al-Bukhari bai faɗe ta ba. Na biyu, batun da ina cewa Yahya bin Abdullah bin Bukair maƙaryaci ne, muka kalubalance shi akan cewa ya ka malami guda ɗaya wanda ya tabbatar da cewa Yahya bin Abdullah bin Bukair maƙaryaci ne, ya ka littafin da aka faɗi wannan magana. Sannan muka yi masa ƙalubale dangane da dalilin da ya sa su al'imamun Nasa'i da su al'imam Ibn Abi Hatim suka faɗi maganganun da suka faɗa akan al'imam Yahya bin Abdullah bin Bukair, domin shi wannan mutumin ya ce sun faɗi haka ne saboda wai ya ce ya ji Muwaɗɗa daga Imam Malik, alhali bai ji ba. Shi yasa al'imamun Nasa'i ya raunana shi, shi yasa kuma al'imam Abu Hatim Ar-Razi ya ce la yuhtajju bi. Muka ce wannan magana kwata-kwata ƙarya ce, babu inda waɗannan malamai suka faɗa. Idan ya haifi ɗa ne shi cikakke ɗan halak ne shi, ya kawo guraren. Hakanan muka yi masa ƙalubale kan batu na ruwaya na Imam Malik da shi Yahya ibn Abdullah bin Bukair yayi, ya ce wai kwata-kwata wai ba ma ɗalibin Imam Malik ba ne ba, wanda mun kalubalance shi kan cewa duk malaman da suka yi tarjama shi Yahya ibn Abdullah bin Bukair sun rawaito al-Imam Malik a cikin malaman shi Yahya ibn Abdullah bin Bukair. Nan ma kalubalen ya gudu ya bar ladansa, bai iya tauna akan komai ba. To bayan wannan batutuwa da muka yi, wannan mutumin a ilimi kowa ya ga ɗabi'arsa, kowa ya ga yanayin yadda ya fito tsirara yana rantsuwa akan ƙarya domin ya cutar da al'ummar musulmi, yana rantsuwa akan ƙarya domin yaudari al'ummar da suka bashi amanar kawunansu ta fuskar addini, yana yin ƙarya domin ya ci zarafin waɗannan manyan malamai da suka hidimta wa addinin musulunci. Wanda alhamdulillahi mun haska waɗannan gurare da ice babu, mun nuna al'umma cewa gashi rantsuwar da i kuma ta tabbata cewa tataccen makaryaci ne, kuma ta tabbata cewa wannan mutum cikakken munafiki ne. Wanda mun masa ƙalubale akan cewa idan ya isa ya tauna batun da ice zai akan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Amma alhamdulillahi cikin abin da ya gabatar a ranar Juma'a a darasinsa na 132 ya yi gum kamar ma ya ci shirwa, kamar an aiki bawa garinsu. Hakanan a zaman da na ranar Lahadi shi ma ya yi shiru dangane da abin da ya shafi wannan mas'ala ta Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wanda ma kuma na faɗa na ce ba zan ce komai ba sai ya ce wani abu. To amma tun da bai ce ba, akwai buƙatar haƙƙi ne mu ba da kariya ga wannan babban malami Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani kan wannan tuhuma da wannan zindiki, wannan tataccen makaryaci, cikakken munafiki ga wannan bawan Allah. Za mu danna shi kuji inda yake faɗan magana ta Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani kan cewa ƙirƙirar wannan zance yayi ijingina shi zuwa ga al-Imam al-Bukhari. Idan ya faɗa kuma sai mu ba hanya mafi sauƙi wajen rusa shi. Ga abin da yake cewa a karatun da a darasi na 131 cikin abin da ya ambace shi da suna Jawful Fara.
Jama'a, ista'mal akhbasa, mafi munin, mafi kazantar hanyoyin yaudara daga wanda Zahabi ya bi. Na Zahabi sun fi kyau ma. Hadda yayi tahrifi, hadda yayi batiri, hadda yayi ikhtilaki, amma wallahi na Ibn Hajar sun fi muni. Me yayi shi? Ikhtilaki da tazwiri a harshen wani, domin shi Zahabi ikhtilakin da yayi a harshen kansa yayi, bai nasabta wa kowa ba. Amma Ibn Hajar yayi ikhtilaki, yayi zur a harshen Bukhari, haisu lafaqa jumlatan min tilka nafsi subu azail Bukhari, ya kirkiri kalma ya ce Bukhari ne ya faɗi ta. Kuma ina ya ce Bukhari ya faɗa? At-Tarikhul Kabir. At-Tarikhul Kabir. Mu duba cikin Hadyus Sari, sharhin muqaddimar Fathul Bari, ku duba shafi na 521 don ku ga wannan abin mamaki. Salafawa, kamar da kullum nake faɗa, ku sani, ina cewa su sani, na san irin makakin da kuke ji ina irin wannan bayanai, ya kamata su san wannan. Amma billazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, babu wani tsauni da zai zama shinge gaba ga addini face bi da shi, bi da katafila ta kansa ya zama wajibi. Wannan bai hana mu karrama ba, bai hana mu kaddara ba, bai hana mu nemi gafara Allah ga mutum ba. Na'am, amma dai a taimaka min iya bi na wannan jumlar da zan kawo ta cikin Hadyus Sari, Hadyus Sari na Ibn Hajarin al-Asqalani, sharhi ta muqaddimah Fathul Bari, shafi 521, ya ce Bukhari ya faɗi ta. To a iya bincike na babu inda Bukhari ya faɗi ta, ya ce Bukhari ya faɗi ta cikin At-Tarikhus Sagir, ba ita ciki. Ga lafazin Ibn Hajar. Ƙofa na buɗe daga nan zuwa sati mai zuwa, idan akwai ku fitan min da ita. Su suke da kwamfuta, suke da Google, suke da internet, suke da hanyoyi na bahasi na na'ura. Kal'ada na ce wannan babu, amma na ba da sati ɗaya don inda gyara a min in gyara. Daga nan akwai mahaɗin Lahadi za ta haɗa mu. In ma ba mu samu ba, ba samu ba zuwa Lahadi shuru, ina jiran su zuwa rana ita yau. In rana ita yau ba su kawo har abada ba za su kawo ba, zan su tamfi a wuce. Ya rage ruwanku kusa a lissafi, ya rage ruwanku ku ƙyale sai ta muku haushi kun manta karatu. Su muku haushi ga karatu kun manta. Ku yi lissafi, ku yi lissafi. Suna haushi ku tarzuba musu. Ina abu kaza, ina abu kaza, ina abu kaza, ku tarzuba musu har ku musu kabari da hujja. Ni shawarar da nake ba ku kenan. Ba a fafe gora ranar tafiya. Suna ɗauko ɗan wani abu kankani suka bar sauran, ku jirkito musu daga bodi bodi, ku musu kabari. Ina kaza da kuka gudu, ina kaza da su ne manya kuka komo bayan kankanuwar matsala. Haka za ku dinga yi don ku taya ni aiki mu kare gaskiya. Ya ce wa ƙalar Bukhari fi tarihi sagir, Bukhari ya faɗa cikin tarihi sagir, ma rawa Yahya ibn Bukairin al ijaz fi tarihi fa inni attaqihi. Kun buɗe Hadyus Sari, muqaddimatu Fathil Bari, shafi 521, ko ku sacin da lafazi. Ma rawa Yahya ibn Bukairin an al-ijaz fi at-tarikh fa inni attaqihi. To wannan jumla ina kalubalantar akawun ita. Ina salafawa.
Bayan yan uwa kun saurari wannan magana tasa wanda tana da tsayi, za kuma mu sake danna shi ku ji batun da i a ranar Lahadi a cikin karatunsa na abin da yake cewa da shi Al'ababil. A nan ma ya yi wannan magana na wannan kalubalen da i shi ma za mu saurara mu ji daga bisani kuma sai mu ba shi amsa.
Yahya ibn Bukair da kuna ganin sai kirkirar jumla Ibn Hajar yayi, ya nasabta wa Bukhari cikin Tarihu Sagir. Zuwa yau kun ji ta yadda nace babu, an kawo ta. Yace Bukhari a Tarihu Sagir ya ce duk riwayoyi na malaman Hijaz tsitsinta nake da harshen daman da yayi, saboda ya san kalmar da matsala in ta tashi ta bindige shi gaba ɗaya. Fa inni ya ce attaqihi a cikin Hadis Sari, ya ce fa inni anfihi a cikin Tahzibu Tahzib. Amma ƙarƙashin kalmar me ya fitar? Me ya fitar?
A ƙarƙashin attaqi, attaqihi da antaqihi, me ya fitar? Ka hanzarta man Malam Sadi ka rage ta. Me ya fitar a ƙarƙashin attaqihi da antaqihi? Ko kun manci? Me ya fitar? Kun manci? Ya fitar da yantaki. Kenan attaqihi shaci faɗi ne, an fihi shaci faɗi ne. Abin da yake son ya ce an taqihi, ya ƙi faɗarsu don gudun ta'aƙubi, tunda ya san jumlar shi ya faɗi ta, babu inda Bukhari ya faɗi ta. Sun iya kawo ta? Ƙaramin magana ce. A ƙarƙashin wannan jumlar ƙage a cikin hadisin ƙage na ƙarya a Bukhari, a ƙarƙashin wannan attaki da antaki da anfi, hadisi 178 ne a ƙarƙashinta. A Bukhari nake ga muku. Ƙarƙashin wannan ƙaryar da aka laffaka aka kaɗar da hankulan jama'a, aka tabbatar da ƙarya 178.
Waɗannan abubuwa guda biyu da yan uwa masu kallon mu suka ji su, sun ji maganganun da shi wannan mutumin yayi. Da ma hanya mafi sauƙi wajen nuna masa cewa shine maƙaryaci ba Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ba, shine ga littafai kaɗan zan ba da amsa dangane da wannan batun, wanda shi ma zan masa ƙofar rago, watakila ya fito ya nuna mutane ya tuba, shikenan sai mu ban magana. Idan kuma bai tuba ba, sai mu sake ɗauko wasu mu haska masa domin ya tabbatar cewa me shine wanda yake kwanciya i bacci, ya fito yana ƙarya cewa ya yi bahasi, shi ne wanda yake yin abu da ka ba tare da ya bincika ba, ba tare da ya gani ba, ba tare da kuma ya duba ba. Wannan magana da ya ce Alhafiz bin Hajar al-Asqalani ƙirƙirar ta yi jingina ta zuwa ga al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, zance ne na ƙarya. Idan ka tabbatar da haka, ga hanya mafi sauƙi domin mu tabbatar masa da cewa wannan magana tasa ƙarya ce. Misali, Alhafiz bin Hajar al-Asqalani an haife shi a shekara ta 773, shekara ta 773 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a shekara ta 852 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin da na ɗaga shi sunansa Ikmalu Tahdhibul Kamal, Ikmalu Tahdhibul Kamal, Ikmalu Tahdhibul Kamali fi Asma'i Rijal. Gashi watakila yan uwa za su karanta wannan littafi na Ikmalu Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal na babban malami da aka fi sani da Alhafiz Alauddin Maglatai, wanda wannan littafin mujalladi ne na 6, ya yi shi ne a dangane da sunayen mazaje. Idan an koma mujalladinsa na 6, bugu na Darul Kutub Ilmiya, duk wanda yake da irin wannan littafin ya koma ibuɗo tarjama ta Yahya ibn Abdullah ibn Bukair, wadda ita ce tarjama ta 5324 a shafi na 623, shafi na 623, tarjama ta 5320 da nawa da 24. Wannan malamin ya rasu a shekara ta 762. Kaga tun kafin a haifi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani akalla da shekara 11 shi wannan malamin ya rasu. To idan ka koma littafin nasa wannan Ikmalu Tahdhibul Kamal, a cikin tarjama ta Ibn Abdullah ibn Bukair zaka ga abin da ya faɗa. Yace qala al-Bukhari fi tarihihi, al-Imam al-Bukhari ya ce a cikin tarihinsa, ga 'yan uwa suna gani a wannan shafi namu, ash-Shamiyu ya ce Shami ne shi. Wa qala fi tarihi as-saghir, ya faɗa a cikin at-tarihu as-saghir, ma rawa Yahya bin Bukair, abinda Yahya bin Bukair ya faɗa ya rawaito an ahlil Hijazi, daga mutanen Hijazi, fi tarihi, a cikin tarihi, fa inni attaqihi. Gashi lafazi kwabo da kwabo irin maganar dawa da al-Imam Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Hadisari, hakanan ya kawo ta a cikin littafi na Tahdhibut Tahdhib, ga ta a cikin wannan littafin na Ikmalu Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal.
Wanda mawallafinsa ya rasu shekara ta 762 tun kafin a haifi Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani da shekara 11. Kaga idan ta tabbata ga mai wannan littafin ya faɗa, kenan Ibn Hajar al-Asqalani ba kirkira ba kamar yadda Abdul Jabbar ya faɗa. Ibn Hajar al-Asqalani ba ƙarya ba, ba ƙage ba kamar yadda wa Abdul Jabbar ya faɗa. Mu matsa ƙasa, wannan bai faɗi ruwayar ba, bai ce har zuwa isnadinsa zuwa ga Al-Imam Bukhari ba, amma ga wani littafin na daban. Mai wannan littafin shine Al-Hafiz Ibn Asakir. Ibn Asakir an haife shekara ta 499 bayan hijira, ya rasu shekara ta 571. Ga littafinsa Tarihu Madinatu Dimashq. Wannan littafin juz'i na 34 ne. Duk wanda yake da wannan littafin na Ibn Asakir, juz'insa na 34, ikoma zai ga abin da shi al'imam Ibn Asakir ya kawo da isnadi har zuwa kan al'imam al-Bukhari a cikin shafi na 381 zuwa 382. Za mu karanta da isnadi har zuwa kan al'imam al-Bukhari don mutane su tabbatar Abdul Jabbar ba ƙaramin munafiki ba ne ba, domin su tabbatar Abdul Jabbar ba ƙaramin maƙaryaci ba ne ba. Bai karanta ba, bai bincika ba, bai duba ba, saboda san zuciya da burinsa na lallai sai ya hallakar da bayan Allah, da burinsa na lallai sai ya ci zarafin manyan malamai waɗanda suka yi hidima ga addinin musulunci, shi ne yake kai shi zuwa ga waɗannan maganganu na ƙararai da ike yi. Duk wanda yake da wannan littafin da na faɗa, Tarihu Madinatu Dimashq, kamar yadda yan uwa su ma za su kalla, ya koma cikin juz'insa na 34, shafi na 381 zuwa 382, ga isnadin zamu karanta. Al-Imam Ibn Asakir yace akhbarana Abu al-Hasan al-Khatib, yace akhbarana Abu Mansur an-Nahawandi, yace akhbarana Abu al-Abbas an-Nahawandi, akhbarana Abu al-Qasim bin al-Ashqar, akhbarana Abu Abdullah al-Bukhari. Abu Abdullah al-Bukhari da isnadi daga Ibn Asakir har zuwa kan al-Imam al-Bukhari. Qala al-Imam al-Bukhari yace wa qala Yahya ibn Bukayr, Yahya ibn Bukayr yace mata Abdurrahman ibn Sabit wa huwa al-Jumahi al-Makki. Abdurrahman ibn Sabit al-Jumahi al-Makki ya rasu sanat 18 wa 100, shekara ta 118. قال البخاري أنا أهاب هذا عن ابن بكير أخشى ألا يكون محفوظا. Ice wannan ina jin tsoro ya kasance mai abin da Ibn Bukairin ya faɗa ba abu bane da ike mai abin kiyayewa. Ya'ani Ibn Sabit, yana nufin batu da ina Ibn Sabit. Sai ya ce wa ma rawa Ibn Bukairin an alil Hijazi fi tarihi fa inni antaqihi, fa inni attaqihi. Ga magana shi ma Ibn Asakir da isnadinsa zuwa kan al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya faɗe ta. Kenan Ibn Hajar ba ƙarya ba, ba ƙage ba, ba shari'i ba, abin da ya faɗa haka shine malamai suka faɗa tun kafin a haife shi. Ga ta tabbata cewa da isnadi zuwa ga al-Imam al-Bukhari ya faɗi wannan magana. To a da haka wannan abin da ‘yan uwa suka gani, abin da yake nuna mana shi ne kamar haka. Na ɗaya, darasin da wannan mutumin na 131 ya rushe gaba ɗayansa, domin ko ya dogara ne akan abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya, tabbatar da cewa Yahya bin Abdullah bin Bukair makareci ne, wanda kuma babu malamin da ya faɗi wannan a cikin malaman jarhi da ta'adili. Abu na biyu, afwan, wannan maganar ta Ibi Yahya bin Abdullah bin Bukair da cewa makareci ne ya dogara ne da maganar can ta Imam Zahabi, wacce iso ice Imam Zahabi shi kadai ne ya rawaice ta, wanda ko mun haska al'umma cewa ƙarya i, wanda wannan sai da ya ɗauki minti kusan 150 yana magana akan iya wannan mas'alar ta Imam Zahabi, ko mun nuna duniya cewa makareci ne, ba haka magana take ba. Gashi ta zo a cikin al-Intiqa, ta zo a cikin Tartibul Madarik, ta zo a cikin littafin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Batu na biyu da idogara akan karatunsa a na 131.
Shine wannan magana ta Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani kan cewa shi ma ƙarya ƙage iwa al-Imam al-Bukhari, ga kuma magana a cikin waɗannan littafai da isnadi har zuwa kan al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kenan wannan karatu nasa ya rushe. Idan kuma muka dawo, akwai tambihi, shine maganar da muka yi a lakcan mu ta Triumph ta rusa masa karatunsa na 127, ta rusa masa karatunsa na 128, ta rusa masa karatunsa na 129 da kuma na 130. Iya wannan awa 1 da minti 15 da aka tattauna kan mas'ala hadisin Abu Hurairah da Abdullah bin Umar ta rusa masa waɗannan karatuttuka. Shi yasa mutumin nan igum shi zai ce za ku ji sun yi shiru, kuma sai mu magana. Mu kuma za mu yi magana a lokacin da bai isa ya tanka ba, a lokacin da bai isa i ƙalubale ba, a lokacin da bai isa i musu ba, saboda haskawa al'umma ake nuna musu, ake ɗauko littattafan ake ana karantawa, suna ganin larabcin yadda yake, saɓanin yadda yake zuwa i ƙarya, i ƙage, i shari, i munafunci. Wannan shine ɗabi'unsa. Abu na ƙarshe, ko in ce na kusa na ƙarshe, yan uwa masu kallon, masu sauraron mu, shine batun da i na cewa al-Imam Ibn Hajar ya ce a cikin At-Tarihu Sagir. Ni ban ma tsaya bin littafi na At-Tarihu Sagir ba, domin ko idan ta tabbata cewa al-Imam al-Bukhari gashi ya faɗe ta a cikin wannan littafi da isnadi har zuwa kansa cikin littafi na Tarihu Madinati Dimashq, to kaga kenan magana a ce Ibn Hajar ya kage ta, wannan zance na ƙarya. Sannan idan ta tabbata wannan littafi na Ikmalu Tahdhibul Kamal ta zo a ciki, magana ya ce Ibn Hajar ya kage ta, shi ma zance ne mai na ƙarya. Kenan magana ce tabbatacciya zuwa kanwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A da haka abin da muke so gare shi shine, idan har da gaske yake, ya kamata ya tsaya a dagan nan. Zaka tauna magana, a fito a yi ma martani, sai kai shiru. Wanda kamata ya tun da kai kana ganin kai namiji ne, kai ɗa ne, kai mai bahasi ne, bai bincike ne, kamata idan an ɗauko magana ka samu waɗanda suka yi maka ƙalubale, sai ka tsaya a ja dagar, sai ka tsaya a jazare akan matsalar. Amma ana taunawa sai ka gudu, sai ka koma wani wajen, wanda 'yan uwa dama abu da suka faɗa kenan da muka tauna matsalar Yahya bin Abdullahi bin Bukai da batuna Habib ibn Abi Habib da kace al-Imam Zahabi shi kadai ne ya faɗe ta. Muna yin maganar, 'yan uwa Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Malam Abdurrazzaq Uba Musa, suka ce muna nan da ku, za ku ga ya bulle wani wajen. Sai ga ka a karatunka na 132 ka sake guduwa daga wannan mas'ala, ka koma wata mas'ala ta daban, wanda wannan yake nuna na ɗaya makaryaci ne kai, na biyu ba da gaske kake ba, na uku ɗan daudi ne kai, ba za ka iya tsayawa a tattauna da kai dangane da waɗannan mas'aloli ba. Ta nesa da nesa ma gashi kana guduwa, balle kuma a zauna gaba da gaba. A da haka nasihar da nake wa ɗalibansa shine, wannan mutumin yana raina muku hankali, yana muku wasa da ƙwaƙwalwa, yana ɗauko abubuwan wanda ya san ba zai iya tauna su ba. Daga wannan magana sai ya gudu ya koma waccan magana, baya iya tsayawa a yi da shi. A da haka ko dai ku tsayar da shi, ku ce malam, magana kaza da kai, waɗancan mutanen sun ƙalubalance ka, sun ce ba haka ba, sun ka littafi kaza, juzu'i kaza, shafi na kaza, sun ƙaryata ka, ya kamata a tsaya a ba su amsa. Wannan shi ne abin da ya kamace ku. Amma idan ba haka ba, zai ta raina muku hankali, zai ta kaɗa kawunan ku inan da ku, idan an jima ida icen da ku, i baya da ku, i gaba da ku, i ta jujjuya ku kamar waina, saboda ya tabbata cewa ku ba ku sani ba, ba ku san kuma ba ku sani ba. Amma idan za ku titsiye shi, ku ce lallai sai ya tsaya an yi dagan, muna nan da ku, za ku ga cewa wannan mutumin sai dai ya tattara inasa inasa, ba ma sunna ba da ya ce ya barta, sai dai ya ce ya ban musulunci. A da haka wannan nasiha ce zuwa gare ku cewa lallai ku tsawatan masa akan lallai ya tsaya a yi dagar inda da gaske yake. Idan kuma bai shirya ba, ya kamata me ya sani cewa kamar yadda wasu masu waƙa suke cewa, idan ba za ka iya abu ba, to ka tafi zuwa ga abin da za ka iya shi. Allah subhanahu wa ta'ala idatar da mu, nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.